Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sabilahum bi ihsanin ila yawmiddin. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، musulmi ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yini na Juma'a, wanda shine na 30 daidai ga wannan wata na ɗaya a Musulunci, Almuharram kenan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Maka zuwa Madina yau tana da shekara 1447, wanda ya dace da wato 25 ga watan 7 miladiya shekara 2025, wanda da ikon Allah muke a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidin Ibn al-Qayyim al-Jauzi rahimahullahu ta'ala, da ke nan garin Arlit a kuma wannan unguwa ta kan Mitirize, wanda muna karatu ne a cikin littafin Minhajul Muslimu, wato tafarki na mutum musulmi, wanda insha Allahu ta'ala, kamar yadda kuka sani, karatunmu muna bayani ne akan wato ababen da suke lalata azumin mutum. Muna kan gaba ta ƙarshe daga cikin gaɓɓe na bayani akan ababen da suke karya azumin mutum, wanda mun karanta daga cikin ababen da suke karya azumin mutum, abu mafi girma wanda yake haifar da yin kafara shine saduwa da mace da gangan. Muka faɗi wannan cewa wanda ya haka azumin shi ya karye kuma akwai kafara a kansa. To za mu tashi kan gaba ta biyu ne, shine al'aklu aw shirbi bila udhrin mubihun, cin abinci ko shan abin sha ba tare da wani uzuri wanda yake halattacce ba. Mutum ya ci abinci da azuminsa ko ya sha abin sha yana da azumi haka kawai ba tare da wata larura ba ko wani uzuri da shari'a ta halitta masa, zai iya ci ko ya sha a dalilin haka. Ya ce inda Abi Hanifa wa Malikin rahimahumullah, daga wajen Imamu Abu Hanifa da Malik, Allah ya ji kansu wato da rahama, na daga cikin abin da suka tafi a kai kuma suka kafa dalili da shi shine wa dalilihuma, da dalilinsu, anna rajulan aftara fi Ramadana, suka ce wani mutum ya ci abinci a cikin watan Ramadan, fa amarahu nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama an yukaffira, sai Annabi sallallahu alaihi sallama ya umarce shi ya ce ya je ya kafara. Da haka wanda ya ci abinci haka kawai da gangan ko ya sha abin sha da gangan ba tare da wani uzuri ba, to dolinsa ne sai ya yi kafara. Wanda wannan hadisi, wato wanda suka kafa hujja da shi, hadisi ne ingantacce. Imamu Muslim ya rawace shi a cikin wato Kitabu Siyam, haka Imamu Ahmad ma ya rawace shi. Wa hadithu Abi Hurairah radiyallahu anhu, ba dan kadai suka tsaya ba, kuma sun kawo wato hadisin Aba Huraira, Allah ya kara mishi yarda, shi ma suka kafa hujja da shi har yau dai. Qala, ya ce Aba Huraira ya ce ja'a rajulun ila annabi sallallahu alaihi wa sallama fa qala, wani mutum ya zo gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai mutumin ya ce afatartu yawman fi Ramadana muta'ammidan, ya ce na ci abinci a yini guda cikin Ramadan kuma da gangan, da gangan na karya azumi na ci abinci a Ramadan. Faƙala sallallahu alaihi wasallama, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce da shi a'tiq raqaba, to tunda haka ne ka je ka iyauta ainihin wuyaye, ka iyauta baiwa, aw sum shahraini mutatabi'aini, ko kuma ka yi azumi na wata 2 jere da juna ba tare da ka ajiye ba, aw at'im 60 miskinan, ko kuma ka ciyar da mutum 60. Wannan shine abin da za ka yi wato ka fanshi kanka daga abin da kai na saba ma shari'a a dalilin cin abinci da kai da rana a cikin watan Ramadan. Kaga wannan kafara zai yi ta wato imma iya ta wuya, ko kuma ya azumi 60 jere da juna, ko kuma ya yi ciyar da mutum 60, wanda wannan su ne wato karya azumi guda biyu wanda suke da wato me yake da suna kafara. Shine mutum ya sadu da mace da rana a cikin watan Ramadan, ko kuma ya ci abinci ko ya sha abin sha da rana a cikin watan Ramadan. Wannan sukan haifar ma ɗan adam dole sai yayi kafara bayan ya biya wannan azumin na wannan yinin, da kuma tuba ga Allah Tabaraka wa ta'ala akan sabawar da yayi, bai yi ladabi ba ga shari'a. Wannan shine gabar da ya kamata a ce ta shiga cikin sauran karatunmu wancan, sai lokaci yayi mana muka tike a kai. Wanda yau karatunmu shine daidai gabata cewa mi harafin ba, ma yubahu lissa'imi fi'luhu, abin da ya halitta ga mai azumi ya aikata shi, abin da an baka dama halak ne, baka da matsala in kana azumi ka aikata shi, babu larura komai, ba abin da zai samu azuminka. Yace yubahu lissa'imu umurun, ya halitta ga mai azumi al'amura kamar haka, wahiya su ne. Na farko, as-siwaku, yin aswaki, tulan nahari, tsawon yininsa gaba ɗaya. Mutum yana da ikon ya dinga aswaki tsawon yini, ba a sa ma wani lokaci ayyananne ba a ce sai da safe ko da yamma ko sai da rana. A'a, duka yininka kana da ikon ka yi aswaki duk lokacin da kake da buƙatar ka yi aswaki. Yace Allahumma illa ma kana min al-Imam Ahmad, ya ce wato sai dai fa wata magana guda ɗaya da aka samu daga wajen Imam Ahmad, fa innahu karihahu lisa'imi, cewa Imam Ahmad ya karhanta yin aswaki ga mai azumi ba'da zawali, bayan wato ainihin rana ta gushe, bayan ta yi zawali. Idan aka ce ƙarfe 1 ta wuce an yi sallah azhar, a wajen Imam Malik yana ganin makaruhi ne mutum ya dinga yin aswaki a wannan lokacin. Amma magana ce tawa ta shi Imamu Ahmad din. An gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama an samu yana yi a kowane lokaci, don haka mutum zai yi wato aswakinsa duk yadda yake da buƙata. Abinda dai ake so ya kiyaye, kar wajen tattaunawa wani abu ya ainihin shiga cikin cikinsa. Wannan shine kawai abin da ake so ya kiyaye. Na biyu ya ce at-tabarrudu bil ma'i min shiddatil harri, mutum ya sanyaya jikinsa, ya jika jikin shi da ruwa saboda tsananin zafi. Idan zafi yayi zafi, ka ji wato jikinka ya bushe kau, ga kishirwa ta dame ka kuma da azumi, sai ka ɗebi ruwa ka yayyafa ma jikinka, babu larura komai akan haka. Wa sawa'un, duk ɗaya ne, ya ce yasubbuhu ala jasadihi, mutum yana da iko ya zuba ruwan akan jikinsa, aw yughmasa fihi, ko kuma ya nitse cikin ruwan. In kana da wani rami ba son da aka yi na wanka, sai ka shiga ciki ka nitse, kai dai ka kiyaye kan ruwa ka haɗe su, shikenan. Amma babu wanda ya ce ka yi laifi idan kai haka, kuma azumin ka lahiya shi ƙalau. Don haka ba raki ba ne, ba wai kasawa ba ce in mutum ya yayyafa ruwa a jikinsa ko kuma ya jika jikinsa, babu wani abu a ciki. Shari'a ta ba mutum dama saboda neman sauƙi. Dama Allah ya ce da mu yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Kuma annabi ya ce inna dina yusrun, addini sauƙi ne, babu wahala a ciki. Haka ne ko? Yace na uku, al-aklu wash-shurbu wal wata'u laylan, an ba ma mai azumi dama ya ci abinci, ya sha abin sha, kuma ya sadu da iyalinsa, amma da daddare. Amma yaushe? Da daddare, hatta ya tahaqqaqa tulu al-fajri. Zai dinga wannan cin abincin, ya dinga shan abin sha, kuma ya iya saduwa da iyalinsa tsawon dare, har sai idan alfijir ya tabbata gare shi cewa alfijir ya bullo, shikenan sai ya kame daga cin abinci, ya kame daga shan abin sha, ya kame da tunanin zuwan biyan buƙata zuwa ga iyalinsa. Amma da an ce an sha ruwa, magariba ta yi, mutum ya samu jinin shi ya dawo, to in yana da buƙata sai je ya biya bukatarsa, babu wanda ya ce haramun ne aikata haka. Saboda waccan aya da take Suratul Baqara da tace uhilla lakum lailata thiyami arrafasu ila nisaikum, an halitta muku dararen Ramadan ku je ku biya bukatunku zuwa ga iyalinku. Na huɗu daga cikin ababen da halak ne mai azumi ya yi su, as-safaru li hajatin mubaha, yin balaguro ga buƙata wadda take halattacciya. Ɗan kasuwa ne kai, to shikenan, balaguro ya kama ka, kana da buƙatar siyo wasu ababe, sai ka je ka yi tafiyar ka, ka ajiye azumin ka, babu matsala, ka ci abinci, ka sha abin sha. In tare da matarka za ka tafi, sai ku ajiye azumin gaba ɗaya da kai da ita, ku tafiyar ku. Balaguro ya kama, in kun je kun sauka wata otal, in otal kuka sauka, in wani gida, ba ka azumi ba ta azumi, ko da rana a Ramadana sai ku yi biyan buƙata ku, ba ku da larura, saboda ba ku da azumi. Sunan ku waɗanda suke an ba su dama su ci su sha su yi kuma wancan ɗayan al'amarin wanda yake tare da ci da sha. Ya ce wa in kana ya'lamu anna safarahu sayulji'ahu ila al-iftar, ko da mutum ya san cewa lalle balaguran shi zai kai shi zuwa ga lalle sai ya ajiye azumi. Kasuwanci zai je, to sai wani ya ga kamar kasuwanci ba abu ba ne wanda zai sa shi ya ajiye azumi. A shi kasuwancin wajibi ne, kamar yadda azumin yake wajibi, shi ma kasuwancin wajibi ne. Dole ne ka nemo kuɗi, saboda da kuɗi ake harakokin addini. In suka ƙare sai a shiga wata larura a kasa addinin. Da haka dole in ya kama akwai buƙata sai a ajiye. Ma'aikaci ne kai, wani balaguro ya kama ka ga Ramadana, ajiye azumin i balaguronka ka dawo. Zai ce ai wannan balaguron bai da alaka da ibada. Yana da alaka da ibada, saboda cikin aikin nan a kamfani kake samun abincin da kake ci, ba haka ba ne? To wannan larura ce duk, wato halak ne mutum akan wannan zai ajiye wato azumi ya yi tafiyarsa ta balaguro. Shine as-safaru lihaja mubaha, yin balaguro don wata buƙata wadda take halattacciya, ko da mutum ko ya san a cikin balaguron zai haifar masa lalle sai ya ajiye azumi. Muna gane wannan? To wannan shine abu na nawa? Na ainihin na huɗu. Sai ya ce na biyar, at-tadawi bi ayi dawa'in halalin, yin magani da kowane irin magani wanda yake na halak. Yin magani wa jikinka da duk wani magani halattacce, la yasilu ila jawfihi minhu shay'un, amma da sharaɗin wannan maganin babu abin da zai kai zuwa ga makoshinka ko cikinka wani abu nashi. Ya halitta ka je a yi maka magani wanda yake ba zai je zuwa cikin cikinka ba. Wa min zalika, ya ce na daga cikin maganin wanda yake halattacce, isti'malul ibra, shine wato yin allura, ka je a yi maka allura. Wato yake cewa mi illam takun lil wato lil menene litaghazziya, idan ta kasance ba allura bace wadda take bayar da wato amfanin da abinci, mai bayar da amfanin kama an ci abinci a ciki kenan, ba serum bace. Amma duka allura wannan ta rashin lafiya sai ka je a yi maka ita, halak ne, babu matsalar komai, magani ne wannan, halak ne, babu wani abu a ciki. Na shida ya ce madaqu ta'ami litiflin sagirin la yajidu man yadmu, wato man yamdughu lahu ta'amu, wato tattauna abinci ga ɗan ƙaramin yaro wanda bai samu wanda zai tattauna masa abincin ba, alladhi la gina lahu anhu bi sharadin Allah yasila ila jawfihi ila jawfil madig minhu shay'un. Tattauna abinci dan ba ma ɗan ƙaramin yaro wanda yaron bai samu wanda zai tattauna masa abincin ba, wanda shi yaro ɗin nan bai wadatu ba daga cin abincin, yana buƙatar dole sai an bashi, kuma kai kana da azumi, sai ka tattauna, sai ka bashi wannan abincin, amma da sharaɗin kar wani abu na wannan abincin kai mai tattaunawa kai zuwa cikin cikinka. An gane ko? Bai da matsalar komai. Yanzu cikin abinci wani ne ya yi wahala ga mai azumi ya tattauna shi, wanda yake da kusan haɗari, mai sauri-sauri, wanda in ka tauna shi zaka ga akwai ɗanɗanansa, ko ka wanke baki sai ka dinga jin shi? Ya ce nama. Dabino. Dabino ya yi kowanne, saboda shi yana shiga, ko ka wanke za ka ji akwai ɗanɗanon shi. To dabino misali, ka ga dabino ko shi sai ka tauna ka ba yaron, baka da matsala. Kai dai abin da ake so in ka gama ka kuskure bakinka ka tofar, ka yi fattakullaha Mastata'tu, ka yi iyaka yinka kawai, shikenan, buƙata ta biya, ka yi abin da aka saka. Na bakwai ya ce wato at-tatayyub wa tabakhur, shafa turare da kuma yin wato hayaki na turare. Akwai turare da ake yi ta hanyar hayaki, mata suna yin shi, wani ɓangaren maza ma suna yin shi. Kamar yanzu in ka koma can ɓangaren wajen 'yan uwan wayancan na hannu ne ka faɗa, ai kaga sai mace ta saka ɗaki ta kunna ma hayaki, ta ce shiga ciki tukunna, kana fitowa sai a ji kana ta ƙanshi, har ka yi ni ka dawo, duk zuwan da za ka yi ba za a ji wani canjin yanayi daga jikinka ba, kuma ita ta turare ka, hajiyar gidanka. To wannan halak ne da azumi ka yi shi, bai da matsala komai. Ya ce wa zalika li adami wurudun nahyi fi kulli hadhihi an shari'i. Ya ce wannan kuwa ba dan komi ba saboda babu wani hani da ya zo daga shari'a, daga Allah ko daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa an hana mutum ya shafa turare ko kuma an hana shi ya yi wato turare na hayaki a jikinsa. Sai dai kar ka zo fa dan ana ma hayaki ka buɗe bakinka, kuma ba a so mutum ya buɗe baki hayakin ya shiga. Wannan gajimaren na hayaki ba a so mutum ya haɗiye shi, na turare, sawa'un na wuta da za a kunna a cikin ɗaki, hayakin wannan da ke tashi ba a so ka yadda ka haɗiye shi. Wasu sun ce in ka haɗiye shi azumin ka ya kare. Idan dan ka shiga kawai ka turara jikinka ka fita, babu komai, halak ne ga mai azumi yayi wayannan. Wayannan ababe da aka zana guda bakwai kaf ɗinsu mai azumi ya halitta ya yi su, bai da larurar komai. Halak ne, halak ne, halak ne. Kawai mai azumi ya more shi. Kana da iko ka yi aswaki, kana da iko ka jika jikinka, kana da iko ka ci ka sha, ka sadu da iyalinka tun daga lokacin da dare ya shigo har sai alfajir ya hudo. Kana da ikon ka yi balaguro, wato kuma kana da ikon ka ainihin wato ka je ka yi magani da kowane irin magani, amma ya zama halattaccen magani ne. Sai dai ba a yadda ba ka iya yin serum a jikinka. Ya halitta ka tattauna ma ɗan ƙaramin yaro abinci ka bashi, da sharaɗin kai ma kar ka yadda wani abu ya kai zuwa cikin cikinka, kamar yadda halak ne ka shafa turare, halak ne ka yi hayaƙi wa jikinka na turare. Wannan dukkan shi babu wani matsala a ciki. Mun gane wannan da kyau? To sai ya ce jimun, harafin ja, ya ce ma yu'fa an, abin da an yi afuwa a kansa, an yafi, ko da ka aikata shi babu matsalar komai. Abinda yana zo ma mai azumi amma sai dai an yafe shi. Wasu suna shaddadawa a nan su ce in wannan ya same ka azumin ka ya tafi, amma dai an yi afuwa a kansa. Ya ce yu'fa lissa'imi an umurin hiya, an yi afuwa, an yi rangwame ga azumi akan wasu al'amura, su ne kamar haka. Na ɗaya ce bala'ur riqi walau kathura, haɗiye miyau, yawunka ka haɗiye su koda suna da yawa, babu matsalar. Miyan bakinka halal halak ne dan kana azumi ka haɗiye su, ba wanda ya ce kakka haɗiye miyan bakinka. Kuma koda bakinka ya bushe kau babu miyau, in ya halitta ka ɗebi ruwa ka zuba, ka jika bakinka ka furzar da su. In ka zubar da su ka jira sabon yawu ya zo, sai ka sha kayanka. Wani zai ce to ka sha kayanka fa. Eh, haɗewa aka ce, aka ce ka haɗe, ai kaga an baka dama ka yi ka sha kenan, saboda larura, ka larura da dole sai dan adam wannan yawon ya sauko ya yi amfani da shi, bai da matsalar komai. Ya ce wal muradu bihi, abin da ake nufi da shi, riqu nafsihi la riqu ghairihi, ana nufin yawun bakinsa ba yawun bakin wani ba. Dan kar ka aza ka ji an ce ma yawun baki, ka je ka kama madan ka ce ta zubo yawunta ka sha, ba a yadda da wannan ba, wannan ba a yadda da shi ba. Na biyu ya ce ghalabatul qai'i wal qalasi in lam yarji minha shay'un ila jawfihi, rinjayen amai ko kuma rinjaye na ƙwarnahi, gyamba, abinci da zai yi sama daga cikin tumbinka har ya zo a kan harshe, in dai wani abu bai koma cikin cikin mutum ba, da amai ya taho sai ya zubo, to babu abin da ya koma cikin cikinka na aman, ko kuma cikin abincin cikinka ya ɗago sama ya yi turnuku, shine ake ce ma gyamba ko kuma a ce ƙwarnahi, sai ya zo har cikin bakinka, in dai wani abu bai koma ba, to.
To wannan babu komai, an yi afuwa a kansa. Yace ba da an Allah ba da an yakuna qad wasala ila tarfi lisanihi, bayan wannan abincin ya riga ya zo zuwa ga kan harshen shi, in dai bai haɗa komai ba, babu wani abu a kai, an yi masa afuwa akan wannan, bai shafi azuminsa ba. Abinda ba a so ka haɗe wani abu ya koma, duk abin da ya fito bai karya azumi, amma abin da ya shiga shine yake karya azumi. Allah ka kiyaye mu. Na uku ya ce ibtila'u dhibabi alaihi wa bidun ikhtiyarin, shine mutum ya haɗiye wato ƙuda, an gane ko, ghalabatin, ya rinjaye ka ba tare da shiryawa ba, wa bidun ikhtiyarin, ba tare da zaɓi ba, kawai sai dai ka ji ka haɗiye kuda ya taso ya soke cikin bakinka, ka ji shi wuf. To ai kaga in ka sani ba ka yarda ya shiga, wa za yarda kuda ya shiga cikin shi? Maganin yunwa yake, balle ka ce ka ɗan ƙara ƙarfi bari ka bar shi ya shiga, ba wanda zai yi haka. Dama baka sani ba ne, sai dai ka ji shi ya ma wuf. To yana shiga ɗin nan ba ruwanka da shi, azuminka yana nan tsaf, shi wannan bai da matsala komai. Eh, a ba aika ruwa, in aka aika ruwa ai kuma an bata, da an aika ruwa an bata, an kare azumin kenan. To sai ce na huɗu, ghubaru tariqi wal masani'i, wato ƙura ta kan hanya da kuma ƙura ta ma'aikata ta kamfani, kama a ce kamfanin siminti ko a ce nan kamfanin nan namu wanda yana da tarihin ta da ƙura, ko ba haka ba? To wannan ƙurar da ƙura ta kan hanya da mai mota zai biya tayar da ita ta yi turnuku ka sha ta ba yadda ka iya, to wannan ƙurar duk ba ta ma azumin mutum komai. Ya ce wa dukhanil wato hatsari da kuma hayaki na itace, hayaki da za a kunna itace, wannan hayakin ya taso don ka shaƙe shi, wannan bai ma azumin mutum komai. Wasa'irul wato abkhira, da kuma sauran dukkanin wato wasu turarurruka, allati la yumkinu taharruzu minha, wanda dan adam bai isa ba ya kiyaye kanshi daga shakar hayakinsa, wannan duka babu komai. Turare da za a kunna wanda yake mai kanshi, sai hayakin shi ya taso ba yadda ka iya, dole sai ka shake shi, in ka shake shi wannan bai ma mutum komai. Kenan kaga wannan wato zai shafi irin masu harkar siminti da sauran duk masu irin sai da masara da wane ne da sauran masu nuka a mashin, duk wannan ƙurar ai gari tana shigan musu, duk wannan babu komai a kai, bai taɓa azuminsu. Na biyar ya ce al-isbahu junuban, wayewar gari da janaba, mutum ya wayi gari da janaba a jikinsa, walau yamdi alaihi naharu kulluhu, ko da koyini zai wuce a kansa gaba ɗaya, wa huwa junubun, da janaba a jikinsa, wannan bai karya masa azumi. Sai dai ai ka san wanda ya haka yayi sakaci da yawa, ko ba haka ba? A ce gari ya waye ka tashi da janaba, in dai ba ka lahiya ba, in ba ka lahiya kaga wannan wani abu daban, amma lahiya ka sumil kakal. Amma dan turamal sai ya haka shi, tunda shi dama da ya tashi da ya sahur ya kare sai ya zuba ƙwayoyi sai ya koma, bai tashi sai la'asar. Ya haka yan ƙwaya haka suke, wannan kaga ba aiki da su. Amma lahiyayyen mutum sai janaba ta kama shi, kasan dai duk tsanani 8 ya kai ƙarfe 8 ko 9, amma a ce yini gaba ɗaya ka shalle shi kakaf baka yi sallah ko ɗaya ba, azumin ka bai yi komi ba, amma kai ma ka san wannan azumin baya da nauyi in an ɗora ya kan sikeli, saboda ka karya shi da rashin salloli, ka karya mai gadon baya, bai karye ba amma ka karya mai gadon baya saboda bai da ƙwari sosai, saboda sallah tana gaban azumi. Mai azumin da baya sallah sakare ne, azumin shi bai yi ba ma, shi ba ma kallon ba ma a kallon azumin balle, saboda sallah ta girmi azumi. Kaga muna da mutanen da ba su sallah amma suna azumi, wannan sakarkari ne. Mutum yana so ya tsira dole sai ya yi sallah, ita ce gaba, ita ce mafi girma cikin nau'ikan ibada. Na shida ya ce al-ihtilamu fala shay'a ala man ihtalama, yin mafarki babu laifi ga duk wanda ya mafarki da rana a cikin watan azumin watan Ramadan, Wa huwa sa'imun, yana da azumi, sai yayi mafarki, babu komai a kansa. Li hadithin, saboda hadithin da yace rufi alqalamu an thalathatin, an ɗauke alƙalami na rubuta alhaki ko zunubi ko laifi akan mutane guda uku. Almajnunu hatta wato yufiqa, mahaukaci sai idan ya warke, ya wartsake, ya dawo cikin hayyacinsa, sannan ne in yayi abin laifi za a ce an rubuta masa laifi, ko in yayi abin lada a rubuta masa lada. Wanna'imu hatta yastayqiza, da mai bacci sai idan ya farka. Wanda yake bacci, abin da yayi na laifi cikin bacci ba a me yake da suna, ba a kama shi da laifi. An gane ku? Wa anis sadi hatta yahtalima, hakanan an ɗauke alƙalami na rubuta zunubi ko alhaki akan ɗan ƙaramin yaro sai lokacin da ya balaga, ya fara wato ainihin mafarki, sannan ne in yayi wani abu za a kama shi da laifinsa, ma baya da laifin komai a ciki. Kaga wannan shi ma ya nuna mai mafarki in yayi mafarki babu komai a cikin azuminsa. Menene mahallin shahid? Wan na'imu hatta yastayqiz, mai bacci har sai ya farka, abin da ya a cikin bacci babu laifi. An gane ko? Yawwa, ko da ko wani abin ya fita daga cikinsa babu komai. Na bakwai ya ce al'akalu aw shurbi khata'an aw nisyanan, wato cin abinci ko shan abin sha da kuskure ko kuma da mantuwa. Sai ka mance, sai ka ci tuwo ka ƙoshi sannan ka tuna, ko kuma kai kuskure ka ci abinci ba da gangan ba, azumin ka bai yi komi ba. Illa anna Malikan yara annahu alaihi alqada'u fil fardi ka ihtiyatin minhu. Sai dai Imamu Malik alaihi rahimahullahu ta'ala, shi Imamu Malik yana ganin cewa lalle wanda ya ci abinci da kuskure ko da mantuwa wajibi ne ya ranka wannan ranar, amma game da abin da ya shafi azumi na farilla, ya ce kuma wannan saboda kewayewa daga gare shi, don kar ya je yana wani kaza kaza kwankwanto akan wai akwai matsala ko babu, ya ranka sai ya hita daga wannan matsalar kawai, in jiwa in ji Imamu Malik. Amma ba wajibi ba ne, in kayi kayi. To ka ganan shi ne sai 'yan Malikiya wanda su ba su san masalan Malik ɗin ba, kawai sai da ka ci abinci da mantuwa azumin ka ya kare kuma sai ka ranka. Kaga akwai 'yan Malikiya wanda su haka ne suke, ba haka ba ne. To kaje Imam Malik ɗin ya ce a yi haka ɗin ne saboda ni a hidda ka daga tunanin kwankwanto. To babu ma wani kwankwanto a ciki, saboda hadisi ya zo ya ce wanda ya ce ya sha babu komi a kansa da mantuwa. Ba ga hadisin nan ba malam ya kawo. Ya ce wa amman naflu, amma azumin nafila, fala qada alaihi albatta, babu ranko akan shi kwata-kwata idan mutum ya manta ya ci abinci ko kuma ya ci abinci da kuskure a azumin nafila, babu wani rankon da yake kansa. Ya ce liƙaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama da ya ce man nasiya wa huwa sa'imun, duk wanda ya manta yana da azumi, fa akala aw shariba, ya ci abinci ko ya sha abin sha, falyutimma sawmahu, ya cika azuminsa, fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu, kadai ya sani Allah ne ya ga dama ya ciyar da shi kuma ya shayar da shi, ba ya da wata larura, ya ci gaba da azuminsa kawai, daga Allah ne ya ga dama ya bashi bonus, ya sha ruwan shi ya ci abinci, ba ruwan shi, ya ci gaba da azumi. Mun gane wannan hadisi ingantacce. Wa qaulihi sallallahu alaihi wa sallama, da faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama da yace man aftara fi Ramadana nasiyan, duk wanda ya ci abinci cikin watan Ramadana da mantuwa, fala qada alaihi, babu ranko a kansa, wala kaffara, kuma babu kaffara kan shi. Wanda ya ci abinci cikin watan Ramadan da mantuwa ba ranko kansa kuma babu kafara a kansa. Wannan hadisi ingantacce ne. Ya kawo hadisan aiko yana ɗan yi ma mazhaba kara ne ko ba gane ba. Ai ka san shi ɗan mazhaban Malikiya ne shi malam wanga. Eh, yana ɗan yi mata kara wani lokacin. Yawwa, shi yasa. To don haka duk da haka nan ka gani dai ai ga nassoshin, amma kuma yana faɗin ka'idan mazhabinsu. Allah ka ba mu lafiya. Mun gane wannan da kyau.
Kenan wayannan ababe ne wayanda suke ainihin an yi afuwa ga mai azumi, haɗiye yawunsa ko da suna da yawa, abinda ake nufi yawun kansa. Hakanan in amai ya rinjaye shi ko kuma ƙwarnahi gyamba, babu laifin komai a kai in dai wani abu bai koma cikin ciki ba. Haka haɗiye ƙuda ba da gangan ba, ba bisa zaɓi ba, shi ma bai da komai akan azuminsa. Hakanan ƙura ta kan hanya ko ƙura ta wani kamfani, wata masana'anta, ko kuma hayaƙi na itace, ko kuma sauran duk wani turare na wuta wanda mutum ba zai yiwu ba ya hana kanshi shaƙar hayaƙinsa, wanda babu komai, bai ma azuminsa komai. Haka wayewar gari da janaba, ko da a ce yinin gaba ɗaya ma zai ƙare yana cikin wannan janaba, shi dai wannan bai da alaƙa da azuminsa, azuminsa yana nan taran, bai da ciwon kai. Hakanan wato yin mafarki, ga wanda ya mafarki cikin Ramadan yana azumi da rana, babu komai a kansa. Hakanan wato cin abinci da shan abin sha a bisa kuskure ko kuma akan mantuwa, babu laifin komai ga wanda ya haka, an masa afuwa, Allah ya yafe masa, babu matsala a tare da shi. Mun gane wannan da kyau? Wannan abubuwa ne wanda suke masu sauƙi da Allah ya shimfiɗa mana cikin wato sha'anin addini, addinin Musulunci mai sauƙi. Allah ta'ala ka ƙara mana sauƙi. To sai abu na gaba shine almadatul ashira, madda ta 10, fi bayanil kafara. Ita kuma wannan za ta zo ne ta yi bayani a cikin abin da ya shafi kafara, wal hikimata minha, da kuma hikimar da ta sa aka ce wato ka yi kafara idan ka karya azumi ta hanyar da ake samun kafara a kai, in ma ta hanyar saduwa ko ta hanyar cin abinci ko shan abin sha da gangan. To wannan madda za ta yi magana akan wannan. Ya ce alkafaratu ma yukaffiru bihi dhunub dhanbu ko almutarattabu ala almukhalafati lishari'i. Wato alkafara, ya ce ita kafara ɗin nan shine abinda mutum zai kankare zunubinsa da shi ne wanda yake ya jerantu a kansa a dalilin saba wadda ya yi ga shari'a. Faman khalafa shari'a, duk wanda ya saba ma shari'a, fa jama'a fi nahari Ramadana, ya je ya sadu da iyalinsa a cikin watan Ramadana da rana, aw akala aw shariba amidan, ko ya ci abinci ko ya sha abin sha da gangan, wajaba alaihi an yukaffira an hadhihi al-mukhalafa, wajibi ne gare shi yayi kafara akan wannan sabawa da yayi, bi fi'li wahidatin min 30, da aikata ɗaya daga cikin wato ababe guda uku ne zai kwaci kansa daga abin da ya fada na kuskure na wato keta alfarma ta shari'a da yi. Abu na farko shine itqun, kenan itqu raqabatin mu'mina, iyauta baiwa mai imani ko bawa mai imani, iyauta bawa abu na farko kenan. Aw siyami shahrayn mutatabi'ain, ko kuma mutum yayi azumin wata 2 jere da juna ba tare da ajiyewa ba. Aw it'am 60 miskinan, ko mutum ya ci da mutum 60, likulli miskinin muddan min burrin aw sha'irin aw tamrin bi hasabi istita'a. Wato kowane miskini za a bashi mudu guda, imma na gero ko na alkama ko na dabino, kai gwargwadon dai abin da mutum ya mallaka wanda yake iyawa shi zai bayar. Mutum 60 za ka ba mudu ɗaya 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 ɗaya. In kuma ba ka iya wannan, ka musu abinci mutum 60 su zo su ci su tahiyarsu, ka biya rana guda cikin awa guda su tahiyarsu. Wani zai ce to ai ko wata ran sai na sha azumi, tunda ni ci da mutum 60 gare ni ba wani abu ba ne. To ka yi ma shari'a ganganci in kai haka. In ana shari'ar Musulunci sai a je da kai gidan alkali a zane ka, a ladabtar da kai, sannan sai kuma a ɗora ma, sai an yi maka di, an ɗora ma diya ka biya. Kowa ce kama shari'a ba daidai ba, kuma sai ka yi wato me yake da suna abu mai wahala za a sa ka kai, ba za a bar ka kai mai sauƙi. A ga shi mai kuɗi ne ai gani yake azumi ba ku sai a ce sai kai azumi 60, saboda kawai wani mai kuɗi gobe ya ƙara. Eh, abin da ya sauwaka ne mutum zai yi. A cikin ukun wanda ya yi sauƙi gare shi. Aka ce koko zai fara iya wata waya ne yau. Yanzu aka ce a iya wata waya, ina bayin suke? Babu su, ba kasuwar bayi yanzu duniya. Azumi za a cewa ko? To kaga azumi ya yi wahala ga mai kuɗi. Talaka ko sai a ce sai ka sawo bawa.
Sai babu kuɗin, ba kuɗi, nawa ne kuɗin bawa? Sai a faɗi farashin wuya, sai a ce shi za ka bayar sadaka, ba a sa azuminka, inda kai azumi baya da wahala gare ka. Duk da wannan ba shari'a ba ta ce dole sai an yi haka nan ba. Sannan ya ce ni ya ce fajama'a fi nahari ramadana aw akala aw shariba amidan wajaba alayhi an yukaffira an hadhihi al-mukhalafa bi fi'li wahidatin min thalathin: itqi raqaba mu'mina aw siyami shahrayn mutatabi'ain aw it'ami 60 miskinan likulli miskinin muddan min burrin aw sha'irin aw tamrin bihasabi istita'a, lima marra fi hadith rajul alladhi waqa'a ala imra'atihi. Saboda abin da ya riga ya wuce na hadisin mutumin nan wanda ya je ya sadu da matarsa, fastafta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya je ya nemi fatawa gurin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai Annabi ya ba shi amsa da cewa ya iya tabawa ko ya azumi 60 ko ya ci da mutum 60. Ya ce wa tu'addadu al-kaffaratu bi ta'addudil mukhalafa, mutum zai wato yi kafara da adadin saba wadda yayi. Idan mutum so ɗaya ya yi mi ya karya azumi, to kafara shi so ɗaya ce. In ko so biyu ne wa, to zai yi kafara so biyu. Nau'in da kai shi za a yi, sai an lissafa shi. Shi ne sai ya ce faman jama'a fi yaumin, wanda ya yi wato saduwa da iyali cikin yini, wa akala wa shariba fi yaumin akhara, kuma sai ya ci abinci ya sha abin sha a ɗayan yini. Yau dai saduwa ya da iyalinsa, gobe kuma sai kuma ya ci abinci ya sha ruwa. Kenan azumi na kwana nawa ya karya? Na kwana 2. To sai ya yi kafara a kai. Fa inna alaihi kafarataini, abin da ke kansa zai yi kafara guda biyu ne. Azumi 120 kenan zai yi, saboda ya yi mamu ganganci. Ko ba haka ba, ko ya iyo tabawa guda biyu, ko ya ci da mutum 120, shine abin da zai yi lokacin da ya aikata haka. Allah ka kiyashe mu. Duk kuma ana samun mutane 'yan takife masu yin haka. Ana samu mata suna gaya mamu, suna ta mamu tambayoyi akan wallahi mijinsu yana musu ba daidai ba da Ramadan. Maza an da ba san abin da suke su je suna horma matansu, ba yadda suka iya, matan ba yadda suka iya da bala'i. Azuminka ya lalace kuma ana bin ka kafara. In ba ka biya ba, duniya lahira za a sa mala'ika ya maka hukunci akan abin da kai wanda ba daidai ba. Allah ya kiyaye. Sai ya ce ba harafin ba'un, ya ce alhikimatu fil kafara, hikima a cikin kafara da shari'a ta ce a yi. Ya ce wal hikimatu fil kafarati hiya saunu shari'a. Hikima a cikin sa mutane su yi kafara shine ba shari'a kariya an tala'ubi biha, daga wargi da ita, ka ame da addini kamar kayan wasa. In mutum ya ga dama kawai ya kara azumi ya ce mine ne wani zabi na, dole sai ya ga ina azumi ko ba ni. In an gane sai ka sha kashi, in gama sai an ladabtar da kai dole. Shine dan a ba shari'a kariya daga kan wanda ya zame da ta abun wargi, wantihaki wato hurmatiha, da kuma keta alfarmarta. Ba a so a keta alfarmar shari'a. Kama annaha tutahhiru nafsal muslimi min athari dhanbil mukhalafa allati irtakabaha bila uzrin. Kuma kamar yadda ita kafara ɗin nan tana tsabtace ran musulmi daga wato gurabu na zunubi, na laifi, wannan wanda ya na saɓani, wanda ya je ya aikata ba tare da uzuri ba. Ita kafara ɗin, bayan wancan an ba addinin musulunci kariya, to kuma tana tafiyar da zunubi daga mutum a dalilin abin da ya aikata wanda ba daidai ba. Ya ce wa min huna kana yanbaghi an tu'adda kafara. Daga nan ne wato ya zamanto ya kamata mutum ya gudanar da ita kafara din ala nahwi alladhi shuri'at alaihi, a bisa gwargwadon yadda aka shar'anta ta akan shi, kaimiyatan wa kaifiyya, wajen wato adadin kwano, me yake da suna, mudu 60 mutum zai ba, shine ai kaimiya ko sai ya ba da wannan, ko kuma a ce azumin sai ya yi guda 60, wa kaifiya da kuma kaifiyar kenan iyautawa ko kuma Wato me yake da suna azumin 60 ko ci da mutum 60, hatta tanjaha fi ada'i muhimmatiha, sannan mutum ya samu ya iya tsira daga gudanar da abin da yake mafi mahimmanci na sashe ya yi wannan kafarar, bi izalati dhanbi, ta hanyar gusar da laifi, kore laifin da ke tare da shi, wa mahawa atharihi, da kuma goge gurabun sa'anin nafsi daga rayuwarsa. Yin kafarar ne zai sa zunubin ya tafi daga kai, a goge alamun turasan shi kwata-kwata kamar baka taɓa yi ba. Wal asal fil kafara, asali a cikin kafara, qaulillahi ta'ala, faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne da ya ce innal hasanati yuzhibuna sayyi'ati, lalle kyawawan ayyuka suna tafiyar da miyagun ayyuka. Kyawawan ayyuka da zaka yi bayan kayan mugun aiki yana gamawa da mugun aikin. An gane ko? Yawwa, daga ciki akwai tuba, ka tuba daga aikin da ka aikata, sannan kai abin da shari'a ta saka. Yace wa qaulur rasuli sallallahu alaihi wa sallama, da kuma faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama da ya ce ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda ka kasance, duk inda kake ka zama cikin tsoron Allah. Wa atbi sayyi'atal hasana, ka bi mummunan aiki da kyakkyawan aiki, tamhuha, za ta goge ma wancan mugun aikin da ka aikata. Wa khaliqin nasa bi khulqin hasanin, ka ɗabi'anci mutane, ka yi ma'amala da mutane, ka cuɗanya da su kyakkyawar cuɗanya, kar ka yi abin da za a ce wane ba na gari ba ne, kar ka kuskura ka aikata haka. To kaga wannan shine hikima cikin sa mutum ya gudanar da ainihin kafara, a ba shari'ar musulunci kariya daga ka a yi wargi da ita, ka a keta alfarmarta, sa'an nan kuma da ƙoƙarin tsaftace mutum daga gurabun laifi wanda ya aikata ba daidai ba, ba tare da uzuri ba. Kuma ana so wannan kafara mutum ya gudanar da ita a bisa kwatankwacin yadda shari'a ta yi umarni a gudanar da ita, wajen kaifiyarta da kuma wato ainihin kainiyarta, cikonta yadda ake buƙata. Sa'an nan mutum in yayi ta a yadda ake so, za ta zamanto ya sami iya tsira daga abin da ya aikata na laifi da goge gurabunsa ba tare da wato an zarge shi da ya aikata wa'annan ayyuka ba wanda suke ba na daidai ba. Wannan shine abin da ya kawo da ya shafi abin da ya shafi me yake da suna kafara. Idan kafara dole ce ga duk wanda ya wato keta alfarma ta shari'a, ya je ya yi jima'i ko kuma ya ci abinci ko kuma ya sha abin sha da gangan. An gane ko? To yanzu mutum yana iya yin jima'i ba da gangan ba? Ko ana yi ba da gangan ba? Jima'i ba da gangan. Na'am. In an ci, to wanda aka tilasta shi wannan babu, ba a kallai, saboda hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce inna Allah tajawaza li an ummati al-khata wa nisyan wa mustakrihu alaihi. Allah ya yafe ma al'umma ta kuskuren su da mantuwa da abin da aka tilasta suka aikata ba da son ransu ba, a kama su da laifin wannan. Shi wancan daban, in tilasta mutum aka yi wannan ko kallo ba a mashi, saboda ba bisa son ran shi ba yi. Mun gane ko? To mai kiran sallah. A nan ne za mu tsaya karatun yau da izinin Allah. Kenan in akwai tambaya ko ɗaya ko biyu sai bi kafin liman ya taho. Abinci ya yi ma mutum sama da azumi, ya zo ga wuyan shi amma bai zo cikin baki ba sai ya koma. Shin akwai laifi, akwai matsala ga azumin mutum ko babu? Babu komai akan wannan. Sai in ya zo cikin baki sai kuma mutum ya yi kuskure ya bar shi ya koma, wannan lokacin azuminsa ya karye. Amma ya zo ga wuya bai leƙo cikin bakinka ba, wanda za ka ji har ga yaji nan da maski-maski ga makoshi. Ba muna samun wannan ba, to wannan bai da komai. Ko kuma tsamin kunu ko hura da mutum ya sha, sai mutum ya ji har ga tsamin ya kama mishi makoshi, amma bai zo cikin baki ba, ya koma shi, babu komai, wannan bai da larura komai ga azumin mutum. Alaikum salam. Aka ce wato An ba mai azumi dama ya yi balaguro na buƙata wadda take halattacciya. To idan balaguronsa ba buƙata ba ce halattacciya, shi ya za a yi? Yana da ikon ya ajiye ko ba ya da ikon ya ajiye? Ko ba haka ba? To wannan wato hukunci ne wanda Malikiya ta yi shi. Shi Allah subhanahu wa ta'ala kawai abin da ya bayar cewa mi wa in kuntum menene? Wa in kuntum ala safarin, idan kun kasance akan balaguro, ba a sa wani ka'ida ba, ba a sa cewa sai balaguronka na ladabi ba ne ko kuma balaguronka na saban Allah ne. In dai kai mai balaguro ne, to kawai an baka dama ka ajiye azumi, ka yi sallah, ka yi ƙasar. Duka aya guda ce take magana akan wancan, saboda waccan ta cikin Suratul Baqara, aya azumi din, ai haka nan tace da mu ko shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Ko sannan sai ya ce, sai aka ce faman kana minkum maridan aw ala safarin, cewa aka yi ko balaguro, ba a ce sai mai balaguron hanya ta balaguro na halaka ko kuma wanda ba ruwanka da wannan. In mutum ya je yana wancan, to shi yake son ya ɗora ma kanshi wani abu wanda yake na wahalarwa, amma shi Allah ya bar abun buɗe kawai. Sai dai malamai suna yin haka ne saboda bai kamata ba a Ramadana a ce ka yi balaguro na saban Allah, kai ma ka san bai kamata ba, ko ba haka ba? Sai a sama da baibayi don a nuna ma in kai azumin ka zai zama yana da larura, kuma yana da larura. Ba daidai ba ne mutum ya yi balaguro ya tafi abin da saban Allah ne dalilin shi kuma ya ajiye azumi, bai kamata ba. Yawwa. Amma shari'a ba ta ce ban da wannan ba. Aha. Ya ce idan mutum yana azumi sai ya mance ya ci tuwo ko kuma bayan ya ci tuwo sai ya tuna yana azumi, to zai ci gaba da azumin shi ko kuma a'a? Abin da aka hana shi kawai kai ya ci gaba da cin abinci, daga nan sai ya bari, sai ya ci gaba da azumin shi har zuwa ƙarshe. Azumin shi babu komai, bai da larura komai, azumin shi yayi, bai babu ko istighfari ba yayi, saboda bai yi abin da laifi ba. Eh, lahiya launi, Allah ne ya ga dama ya kaddara ya ci ya sha, babu matsala. Ba tambaye shi tana da muhimmanci ko? Ƙwarai ko. To can wajen ga wani yaro can baya, ga wani kamar kanan ya yi tambaya, kai ma ka yi mana miji. Dan da ku ne ake gane tsawon ruwan. Alaikum salam. Ai ya ce idan mutum kamar asuwaki, tikar ta asuwaki ko niƙaƙƙen garin na asuwaki, kamar mutum sai ya haɗa yawon wanda suke garwaye da wannan, me matsayin azuminsa? A nan ya yi ganganci, dama cewa aka yi ka kiyaye, ka kiyaye kar ka yi aswaki ka sa tukar ta shiga cikin ciki. Amma in kamar ka yi ƙoƙarin ka tabbatar ka furzar da duk abin da ke cikin bakinka wanda zahiri kana da yaƙinin ka hidda shi, abin da ya ragu ne wanda baka da masaniya sai ya bi miyo, wannan babu komai a kai, baka san da shi ba, yawwa, wannan baka da alaka da shi, ya zama cikin abin da baka iya kiyayewa, baka iya hana kanka ya faru da kai, wannan bai da komai. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa akhir da'wana anil hamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.